A wannan aiki da na je na wannan yarinya Fenusa, aljanu suka ce ba za ka yi ba, ba zai yi ba. Na ce ƙarya kuka yi. Ka ce ƙarya muka yi, na ce wallahi ƙarya kuka yi. Kica kica kica, ɗan jarida ya taho zai ɗauki rahoto na, tun na sha in je in yi ayyuka barkatai barkatai barkatai. Wannan lokacin na ce to bari haɗa da 'yan jarida. Na ce to ina suke? Aka kawo ɗan jarida aka ajiye. Gida ne upchair, amma shi kanshi gidan girgiza yake saboda ƙarfin wannan iskokan. To ina mai tabbatar maka aljannun nan na yarinyar nan sun taso sun yaga min kaya ya kai kusan kala kusan shidda. Kica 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 kica, in kau da wannan, wasu su zo in kau da ƴan iska, wasu su zo in kau da ƴan iska, wasu in kau da su, wasu in kau da su. Wallahi duk sai da ci ubansu. Ni gama. Amma fa ɗan jaridan nan wallahi sai da kuma na mai aiki. Wallahi sai da kuma na mai aiki. Don ƙarshe mutuwa tashi. Wallahi sai da kuma na mishi aiki. So kuma Allah subhanahu wataala ba nasara, yarinyar nan ta yi aure, yanzu haka tana da yara, ina ganin aƙalla za su kai biyar ko shidda ko bakwai. Kaga sai mu ce alhamdulillah.
To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. To wannan wanda ya fara magana sunan shi Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, ɗan asalin jihar Zamfara ne, mazauni garin Kaduna. To ba abin da ya ƙware ko ya shahara irin abin da ya shafi cire aljanu, maganin sammu da abubuwan biyan buƙata da yardar Allah. To kamar bayanin da kuka fara ji da shi, kun dai ji ya fara faɗar gwagwarmayar da ya yi da ayyukan da ya yi. To yanzu mun yi doguwar fira da shi, zan sakar muku firar ku ji, insha Allahu za ku tabbatar da cewa sunan shi Baiwa Daga Allah.
Eh to, ayyuka na ba ɓoye suke ba. Ni mutum ne wanda Allah subhanahu wataala ya ma baiwa na taimaka ma al'umma wanda aka yi ma asiri ko da aljannu, a tura masu miyagun aljannu su rinƙa ba su wahala a cikin jikinsu, ko a tura masu aljannu su rinƙa ainihin ba su tsoro a cikin gidajensu da suka gina, domin hassada ta yi mana yawa. Wani bawan Allah za ga Allah ya hore mishi ya gina gida, amma ga an zo an hana shi zaman lafiya shi da iyalansa. Wane irin cin amana ne wannan? Nan a ba da tsoro, gobe a ba da tsoro, jibi a ba da tsoro, a rinƙa ganin wasu tsofaffi a cikin gida, ko a rinƙa ji ana hira, ko kawai mutum na wuri sai ya ji an kwaɗa mai mari. To duk irin wannan gidaje muna zuwa muna ba da taimako. Domin wani bawan Allah da aka gani ya samu matsala na hauka a unguwar Rimi, wanda a cikin bola yake, aka ɗauko shi aka kawo shi wannan gida nawa, muka yi mashi aiki cikin ikon Allah. Ashe wannan bawan Allah ma alaramma ne ma. Muka da hankalin shi ya dawo, aka ba shi alƙur'ani ya ci gaba da karantawa. To aikin nan, Malam Anas, shi ma Anas Garba Gusau, wannan aiki yana da cikin aikin da shi ma na ji daɗin shi ƙwarai ƙwarai da gaske. So akwai kuma wani aiki wanda ni yi, wanda akwai wani yaro na ɗan sanda ne, ya gaya min akwai ɗan uwansu da za a kawo daga Maiduguri. In ka gan shi gaskiya ba ka cewa bai da lafiya, domin a cikin suturar shi da kaftanin shi da komi lafiya lau. So lokacin da muke tara wannan gayyar mutanen nan da yawa, ka san yanzu ba mu tara wannan gayyar da yawa kafin a kai wannan mauludin. So akwai wanzami na mai mahaukata na aski, ya rataye zabirarsa, na fita kawai sai ya ce kai, ƙarya kuke yi. Kawai sai ya riƙe kaftanin na nashi tun daga farko har ƙarshe ya yaga, kai, yake ci, ya dibi sama, ya ciro kofin nan na wanzami na, ka san akwai ɗan kofi da wanzamai suke ɗiban ruwa in za su wa mutum aski, ya cika shi da ruwan kwata ya sha, ya da kofi ya ce ƙarya kuke, ba za ku iya ba. To a nan na ce kai, a shigo min da shi. Aka shigo da shi, muka yi mashi aiki cikin ikon Allah, ya dawo hayyacinsa. So wannan aiki shi ma gaskiya ina alfahari da shi, wanda da kanshi koma yana addu'a, Allah ya kare mu da sharrin masu sharri, Allah ya tsare mu sharrin masu kaddori. Kai jama'a, kai jama'a, mutum mugu ne, mutum mugu ne. To wannan aiki shi ma alhamdulillah yana cikin aikin da muke jin daɗin sa. Akwai wani aiki kuma na gobara shi kuma wanda aka tura wasu miyagun aljanu a unguwar Rigasa. Shi ma muka je muka yi artabu, wanda na hana 'yan jaridu su shiga. Ina ga kamar Abubakar Unafani lokacin ya je ɗauko rahoton, amma ban bari sun shiga gidan ba sai da na shiga.
Don sabta ruwa na abubuwa sun shiga sun faru ba da bari a ce sai na fara zuwa da kaina, don ban bari ɗan jarida bi ina ya samu matsala ko kuma wani yaro na. To da haka nan shi ma muka je muka alta, domin ina shiga gidan bayan ina ciki, daga baya can bayan na shiga sai wani wuri sai ƙara kama da wuta, sai ni dariya. Na ce ta ai ni ba ni za a mayar wannan barazana ba, sai ni da izinin Allah maka wannan aiki, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ni nasara, kuma muka ci uban wannan miyagun aljannun. Idan za ka bani aiki irin wannan, gaskiya gar ka haɗa da wani. In ka bani aiki ka haɗa da wani, to ba mamaki wutan nan sai ta ƙara tashi, domin ba mamaki su wa'annan suna cikin wa'anda ake haɗa kai da su a wannan abu. Kawai in ka bani aiki, ƙyale ni kawai ga ikon Allah na. Amma yadda har za ka bani aiki, ni bani son gaskiya ka bani aiki kuma ka haɗa da wani. Kawai in ka bani aiki, ka bani aiki. In Allah ƙaranci ni ne sanadin abu ya wanye, zai wanye, zai wanye. In Allah kuma subhanahu wa ta'ala bai rubuto ni ne sanadin ya wanye ba, duk abin da ni ma mutum ba zai warke ba. Duk abin da ni ma ba zai gaske ba. Idan Allah kana neman addu'a ne na neman wani kujera na mulki na siyasa ko kuma wani abu wanda ke so Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka, to alhamdulillah, in ka so, in ka da Allah subhanahu wa ta'ala zan maka. Amma ni ba boka ba ne. Gaskiya duk abin da Allah bai yi ba, ba na iya yi. Wannan wani aiki ne da na je na wata yara da ake ce ma Fenusa a can garin Kano, wanda a lokacin wannan ɗan jarida shine ɗan jarida na farko a duniya wanda ya fara hira da ni. Na biyu ɗin shine Salisu Umar Salanga. A wannan aiki da na je na wannan yarinya Fenusa, aljanu suka ce ba za ka yi ba, ba zai yi ba. Na ce ƙarya kuka yi. Ka ce ƙarya muka yi, na ce wala ƙarya kuka yi. Kica kica kica, ɗan jarida ya taho zai ɗauki rahoto na, tun na sha in je in yi ayyuka barkatai barkatai barkatai. Wannan lokacin ce to bari haɗa da 'yan jarida. Na ce to ina suke? Aka kawo ɗan jarida aka aje. Gida ne ofciya, amma shi kan shi gidan girgiza yake saboda ƙarfin wannan iskokan. To ina mai tabbatar maka aljannun nan na yarinyar nan sun taso sun yaga min kaya ya kai kusan kala kusan shidda. Kica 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 kica, in kau da wannan, wasu su zo in kau da ƴan iska, wasu su zo in kau da ƴan iska, wasu in kau da su, wasu in kau da su. Wallahi duk sai da in ci ubansu. Ni gama. Amma fa ɗan jaridan nan wallahi sai da kuma na mai aiki. Wallahi sai da kuma na mai aiki. Don ƙarshe mutuwa tashi. Wallahi sai da kuma na mishi aiki. So kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba nasara, yarinyar nan ta yi aure, yanzu haka tana da yara, ina ganin aƙalla za su kai biyar ko shidda ko bakwai. Kaga sai mu ce alhamdulillah.
To masu bibiyan mu, kuna dai yadda zantawar mu take kasancewa da wannan bawan Allah mai suna Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Duk mai so ya tuntuɓe shi, ga lambobin shi nan kamar da kuke gani a rubuce. Insha Allahu idan kuka tuntuɓe shi ko kuka mashi magana ta WhatsApp, za ku ji yadda za ku zanta da shi. To ba nan dai zantawar tamu ta tsaya da shi ba, bari mu je mu ji gwagwarmayar da yake yi da mutanen ɓoye ɗin.
Muna kuma tausaya ma al'umma. Tun in kun kula, tun lokacin corona da ta fara, ba mu ƙara yadda muka rinƙa irin wannan cunkoson ba. Musamman corona ta wuce, al'umma dama sun shiga wani hali. Dole ne tunda baiwa ne Allah ya bani, bai kamata a rinƙa mazar da al'umma ba, bai kamata a rinƙa tauye al'umma ba, bai kamata a rinƙa tilasta musu cewa dole wanda yake wani lungu na Minna a ce dole sai an ɗauko wannan mara lafiyan ko yaya an kawo. Da za a ɗauko mara lafiya daga Sokoto, da za a ɗauko mara lafiya daga Birnin Kebbi, da za a ɗauko mara lafiya daga Damaturu, da za a ɗauko mara lafiya daga Yobe, da za a ɗauko mara lafiya daga Katsina, da za a ɗauko mara lafiya daga Zamfara, da za a ɗauko mara lafiya daga Minna, da za a ɗauko mara lafiya daga Lagos, daga hedikwatan Najeriya Abuja, har da ƙasashen ƙetare. Abin ya yi yawa, mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa. Waɗansu wallahi tun ƙarfe 3 na dare waɗansu suke lodi suna zuwa nan gidana. Don haka al'umma da dama suna samun matsaloli, iyalan mutane suna samun matsaloli, sai ni yanke wannan abun gaba ɗaya. Duk mutumin da zai zo gidana ranar Asabar ko ran Lahadi, kuma irin sakkon nan da ake yi na hana shi da bakin ƙarfe 10 na safe, da bakin ƙarfe 10 na safe duk wanda zai zo. Idan mutum ya zo Kawo bus stop, hanyar nan mai zuwa Rafin Guza, Kawo bus stop gabas ga gada wajen gidan mai, akwai masu keke napep, ka ce su kai ka gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, ko mai mashin mai ƙafa biyu.
In da mota kake, duk za su iya kawo ka gidana. Idan mai mashin ya kauce hanya ya kai ka wani wuri inda ba gidan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ba, to ba ni ba ne ya kai ka waje. Wanda yake cewa kuma ba na aiki yanzu, ƙarya yake yi, bai gaya ma gaskiya ba. Idan mutum ya zo nan Kawo Post ya sami mashin a kai shi gidan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. Ni ina nan Sabon Garin NDC, Rafin Guza, Kawo Kaduna. Sabon Garin NDC, Rafin Guza, Kawo Kaduna. Idan ka zo za ka ga gidana, akwai masallaci a ƙofar gidan. Akwai signboard ɗina guda biyu a ƙofar gidan, an rubuta Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah da lambobin wayana. Akwai hoton maciji a tsakiya, akwai hoton mahaukaci da hoton mahaukaciya. Duk wanda zai gwada maka wani gida wanda ba wannan bace shine gidan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, ƙarya yake yi, ba Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ba ne. Lambobin wayana shine, zan fara waɗin layina na MTN wanda ana kira na da shi kuma ina WhatsApp da shi, shine 08034580596. Wannan layi ana kira na da shi kuma ina WhatsApp da shi. Ga wanda yake buƙatar yi min magana a WhatsApp, idan ya min magana ya ga ban kula ba, ya mini uzuri saboda yanayin aiki na. Insha Allahu zan buɗe kuma ni ma zan amsa mishi kuma zan mishi magana. Shine 08034580596, 08034580596. Lamba na na biyu shine zan shi bani WhatsApp da shi gaskiya, amma ana kira na da shi, shine 08023740519, 08023740519. Wannan shine lambobin nawa guda biyu.
Kamar dai na faɗa tun farko ko cikin maganganun da ya shi ya ce baya shirka, baya komai. In ka yi imani da Allah da kuma abin da yake, za ka iya tuntuɓar shi da waɗannan lambobin nashi. Allah ya sa mu dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.